Shi anan ya aje shi. Yana ajewa, Abajan ya kalli tarin igiya, ya kalli ramin, ya ga kawai haka Annabi ya fito da shi. Sai Annabi ya ce, "To, ya labarin imani?" Ya ce, "Ya ɗan Abdullahi, tabbas in ba sihiri ba, ba yadda za a yi hannun ya fito da ni daga nan." An gane ai. A ƙarshe Abajal bai imani ba. Shi yasa duk kafiran nan, wallahi ba kafiri kamar Abaja. Ba mu'jiza da Abajal bai gani ba, ba ayar da Abajal bai gani ba, amma ina, bai imani ba. A ƙarshe Abajal ran nan ya je kasuwar Sham. Abajal sai suka yi cinikayya da wani Bayahudi. An gane ai. Da suka yi cinikayya, sai ya sai raƙumansa guda bakwai, aka ce guda 10. Amma Abajal sai ce, "Kaga raƙuman nan naka, na karɓe su bashi. Ni ɗan Maka ne, ɗan asalin Makka. In ka zo Maka, duk wanda ka tambaya ka ce Amr ibn Hisham, za a nuna gidana, ka zo ka karɓa." An gane ai. Wannan Bayahude ya ba Abajan, suka yi alkawari lokaci kaza zai zo ya karɓa. Da lokacin yayi, Abajan yana gida, sai ga wannan Bayahudi ya zo Makka. Da Allah tambaya nake, da Allah gidan Amr ibn Hisham? Aka ce ka bi nan, kai nan, za ka ga gidan. A taƙaice, Abajan yana gida, sai ga wannan Bayahude ya zo. Yana zuwa sai ya sallama da Abajan. Yana fitowa ya ce, "Ka gane ni?" Ya ce, "Na gane ka, kai ne muka yi cinikayyar raƙumai." Ce, "Ƙwarai da gaske." Sai ce, "To, na zo da karɓi haƙƙina." Abajan sai ce, "To, kana ji na?" Ce, "Eh." "Raƙuman nan naka na cinye, ba za a biya ba. In ka matsa in kashe ka, in na kashe ka, wanda ya tsaya ma shi ma in kashe shi." An gane ai. Wannan ta sa wannan bai wuce sai ga, a'a, to yaya ni da muka yi cinikayya da kai kuma za ka ce ka cinye? Wannan abu sai ya fara bashi mamaki. Abaja da ce, "To, ka bar ƙofar gidan nan, in ba haka ba ranka ya ɓaci." Wannan bayo da ya to yana mamaki, sai ga wani Balarabe ya to, sai ya ce, "Kai, na ga alamar kai Bayahude ne, menene alaƙarka da Abajan?" Ya ce, "Kaji, kaji, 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 kaji yadda aka yi, amma ya ce fa in na matsa zai kashe." Ya ce duk garin nan gab ba wanda ya isa ya ƙwatan man haƙƙina. Sai wannan Balarabe ya ce, "Ƙarya yake, akwai wanda zai ƙwatar maka. Kaga wancan akan dutse yana alwala?" Ya ce, "To, idan ka je ka gaya mar, zai karɓan ma haƙƙinka, amma zai gaya ma sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin zai ce ka yadda da Allahnsa, ka yadda shi annabin Allah ne." An gane ai. Sai wannan Bayahuda ya ce, "To, aini in dai haƙƙina zai dawo wajena dan nan imani shi ba wani abu bane ba." An gane ai. Wannan ta sa wannan Bayahude kawai sai ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi yana alwala, sai ya ce, "Ya kai wannan mutum, akwai wani a samu nutsuwa." Allah ya ƙara Annabi daraja. An kare ai. Akwai wani ana ce masa Amr ibn Hisham, mun yi cinikayya da shi tara kumai, na zo karɓa haƙƙina, amma ya ce duk garin nan ba wanda ya isa ya ƙwato min haƙƙina, in na matsa ya kashe. An gane ai.
Sai Annabi ya ce, to menene haƙƙinka a wajensa? Sai ce raƙumai ne. Guda nawa ne? Sai ce guda 10 ne. Annabi ya ce, to mu je in karɓan ba. An kare ai. Annabi yana zuwa gidan Aba Jahal. Ina ganin lokaci yayi ko? Ƙarfe nawa yanzu? Alaihi salatu wassalam yana zuwa gidan Aba Jahal, yana bacci shi Aba Jahal na ƙailula, irin baccin nan na rana. To ƙa'idar Aba Jahal, in yana baccin nan ba a tashinsa. Annabi yana zuwa, Annabi sai ya ƙwanƙwasa ƙofa, sai Aba Jahal ya buɗe ido, ya ce da matarsa, ke wane ne yake ƙwanƙwasa ƙofa? Bai san ina baccin ƙailula ba a tashi na ba. Kowaye, ki je ki ce ya tafi, wani lokacin ya dawo. Ta zo bayan ƙofa ta isar da saƙon Aba Jahal. Annabi ya ƙara ƙwanƙwasa ƙofa a karo na biyu, ya ce, ke biki je kin gaya masa bane ba? Ta ce na faɗa. Ya ce, to ki je, in ya ƙwanƙwasa ƙofa na uku, kowaye, in na fito zan fa kashe shi. Ai Annabi da ya ƙwanƙwasa ƙofa ta uku, Aba Jahal sai ya ji an kama gadonsa da ɗakin gidansa an girgiza. A'a, Aba Jahal sai ya firgita, ya fito a guje, yana zuwa kawai sai ga Annabi, ga wannan Bayahudi a bayansa. Annabi ya ce, haba ya ɗan Abdullahi, me ka zo nema gidana? Annabi ya ce, ka san wannan? Ya ce na san shi. Me alaƙarka da shi? Ya ce cinikayya muka yi ta raƙumai. Guda nawa? Guda 10. To ya zo ka ba shi haƙƙinsa, ko kuɗinsa ko raƙumansa. Aba Jahal ya ce, yanzu akan wannan, ya ɗan Abdullahi, sai ka zo ka ɗagan hankali. Kai, ina wani? Eh, a je shi gena a ɗauko wannan raƙumansa masu kala kaza, masu girma kaza, guda 10 a bashi, ya tafi ya ƙyale. Aba Jahal yana shiga gida, matarsa ta ga Aba Jahal hankalinsa ya tashi, ta ce, a'a, ya na ganka a firgice, a ɗimauce, me ya faru? Ya ce ɗan gidan Abdullahi ne. Ta ce, au, kai da kake Allah Allah ku haɗu kai da shi, kai markaza, kai markaza, da kai sai shi, yau ya zo har gida, hankalinka ya tashi. Ya ce ba ki da hankali, kin ga mai na gani? Ta ce a'a, wasu zakuna na gani a kafaɗinsa sun buɗe baki suna ƙoƙarin cinye ni. Da ke ce yanzu kina nan ana shafa miki ruwa kina suma. Ni ma dan ni ne ina da ƙwarin zuciya. Ya zo ya karɓi raƙuman wannan Bayahuda. Ta ce haka ne. Annabi suka tafi da wannan Bayahudi, aka ƙirƙo man raƙumansa guda 10. Annabi ya ce waɗannan ne? Eh. Annabi ya ce to mun yi alƙawari da kai, in aka baka haƙƙinka za ka yi imani. Ya labarin imani? Bayahuda ya ce to na yadda kai annabin Allah ne, amma ina so ka nuna wata mu'ujiza wacce ni zan sakankance da kai. Annabi ya ce to me kake nema? Ya ce ya ɗan Abdullahi, ka ce waccan bishiyar reshenta na ɓangaren dama ya ɓalle ya faɗo ya zo nan ya ba da shaidar kai annabin Allah ne. Annabi ya ce a'a, ba ma reshen bishiyar ba, ka je ka ce da bishiyar ta zo in ji Muhammadu bin Abdullahi Rasulallahi. Ai wannan Bayahude yana zuwa ya tinkari bishiyar gaba gadi, ya ce ya ke wannan bishiya, in ji Muhammadu bin Abdullahi Rasulallahi ya ce ki zo. Yau bishiya ba sai ta dinga motsi ba, tana motsi. Ashe inda yake a nan saiwar bishiyar duk ta zo wajen. A'a, ai bishiya sai ta ɓaɓɓako saiwoyinta, jijiyoyinta. Wannan bai da ya tsalle koma gefe, ta ɓaɓɓako baki ɗaya, sai ta fito kan ƙasa, ganyenta nan ya rungumi ƙasa, nan ma ya rungumi ƙasa. Ta taho tana la ilaha illallah Muhammadu rasul.
Ganin haka ba Yahude ba sai ɗimauce ba, maimakon yayo inda Annabi yake sai daji. Ya rajulullah, hasbi hasbi, ya ishe da haka, ya ishe da. Annabi ya ce ba daji za ka yi ba, nan za ka zo. Amma ina, Annabi ya ce da raƙuman nan, kai, a je a kawo mun ba Yahudan nan, amma kar a cutar da shi. Abba, raƙumai salalam salalam salalam. Wannan ba Yahuda ya ga raƙumai na bin su a guje, ya tunanin cutar da shi za su. Abba, ya yi haka zai sai haye saman dutse, raƙumi ɗaya kawai ya miƙa wuyansa, sai ya riƙe nan aka rasa, sai ya ji shi an riƙe shi amma ba riƙon cutarwa ba. Ai raƙumin yana janyo shi, da ya ɗaga shi kawai ya jefa shi sama, ai raƙumin sai haka, sai bayan raƙumin wannan bai gude ya dira. Ai a guje salam salam, sai ga shi gaban Annabi. Annabi ya ce, to kai da za ka zo ka jaddada imani ka yi daji? Ya ce hasbi hasbi ya Rasulallah, ya ishe ni haka, ya ishe ni. Ya ce ya ma'aikin Allah, na yadda kai annabin Allah ne, kai mun izini na sumbanta hannunka. Annabi ya mar haka, ya tsotsi hannun Annabi. Ya ce ya ma'aikin Allah, yi min izini na tsotsi gafarka. Ya tsotsi gafar Annabi. Ya ma'aikin Allah, yi min izini na sumbanci kanka. Annabi ya bashi, ya rungumi kan Annabi. Ya ce ya ma'aikin Allah, yi min izini in ma sujjada. Annabi ya ce a'a, ba na umarni wani ya yi wani sujjada. Da zan umarci wani ya wani sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada saboda girman miji a wajen matarsa. Amma ina, wani baya wani sujjada. Wannan ba Yahude ya imani da manzon Allah, shi yasa shi Abajan bai da rabo a cikin mutanen Makka. An gane, kun ga dai kafiran Makka baya, ai yanzu na karanto su. Amma duk kafiri idan ya ji mutuwarsa ta zo, sai ya nemi ya koma ga Allah, sai dai Allah ya ƙi karɓarsa. Amma shi Abajal lokacin da zai mutu a yaƙin Badar ake kashe Abajal. An gane ai, da aka je yaƙin Badar, a yaƙin Badar Kubra an yi yaƙi, an fafata. Akwai wani sabon Annabi ana ce mar Ƙatadat. Ƙatadat, aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, sai aka daki nan kuncin Ƙatadat. Wannan idan ai kawai sai ya zagonyo, sai ya faɗo, sai ya turbuɗa a cikin ƙasa. Yana turbuɗa, wannan Ƙatadat ya ɗauko idan ya taho rumfar Annabi a guje ƙuraiha. Yana zuwa, ya bi aikin Allah, kaga sai kurmin idan, babu idan. Annabi ya ce ya za a yi? Ya ce ya ma'aikin Allah. Abubakar ya ce a mayan masa. Annabi ya karɓi wannan idan da ƙyashin da ƙasar da ƙurar da tsinkaye. Annabi ya ce Ƙatadat, ba da idanka. Ya miƙo wa Annabi. Annabi ya danna idan, ya mai da shi, ya shafe shi, ya lakato yawunsa. Annabi ya goga mar. Annabi ya ce buɗe idan. Ya yi gwar, kawai idan Ƙatada ya buɗe. Shi yasa Yusuf da Bani ya ce wa a'ada aina Qatadatin da jila'a min ba'd ma sa'at wa sa'at ma'a. Yace Annabi ya mai da idan Qatada a ina? A yaƙin Badar. Min ba'd ma sa'at wa salat ma'a, bayan idan ya zagonyo, ya gangaro, ya zubar da ruwa, Annabi ya mamata. Akwai Okasha ibn Musin. Okasha ya yaƙi sai da takobinsa ta karye, ba komai a hannunsa sai kota. Okasha kawai ɗan barazana yake, an gane. Ikrimata ɗan Abajan ya ko Okasha ba fa takobi ce a hannunsa ba. Ai Ikrimata kawai sai farwa Okasha. Okasha ya ga Ikrimata ya tasamar, ai Okasha kawai sai a guje rumfar manzan Allah alayhi salatu, yana gudu, yana zuwa, Ikrimata ya yi haka zai sari Okasha.
Ai Annabi kawai sai ya juya, yana juyawa Annabi alaihi salam kawai sai ya ga wata bishiya irin ta dabino haka.